Maimakon ku yi kuka. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu qala: قال للنبي صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن. قلت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقرأ عليك وعليك أنزل؟ قال: إني أحب أن أسمعه من غيري. فقرأت عليه سورة النساء، فقرأت عليه سورة النساء حتى جئت إلى هذه الآية: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ قال: حسبك الآن. فالتفت إليه فإذا عيناه تذرفان. متفق عليه. Abi Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama inda yake ba mu labari a nan. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, iqra alayya alquran, karanto mini alqur'ani, bi ma'ana ka karanta mini ayoyi daga cikin alqur'ani mai girma. Sai na ce da shi, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, aqra'u alayka, zan karanta maka alqur'ani, wa alayka unzil, kuma ga kai aka saukar da wannan qur'ani, wato kai ne gwaninta kankat, kai ne limaminta, kai ne na sama, kai ne aka saukar maka da wahayinta, babu na gaba da kai wajen saninta da fahimtanta. Ta ya za yi kuma na karanta maka? Sai manzo ya ce masa, inni uhibbu an asma'uhu min ghairi. Manzo a nan yake ce da shi, ni ina so na jita daga wani daban ba ni ba, wato ina so in jita daga bakin wani. Faqaratu alaihi suratan nisa, sai na karanta mishi suratun nisa, hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, har sai da na iso wannan ayan, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Ya lamarin zai kasance idan mun fitowa ko kuma mun zo mun kawo wa kowane al'umma ko kuma mun fitar wa kowane al'umma mai shaida, kuma muka zo da kai mai shaida ga su, ga wannan al'umma. A nan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, hasbukal an, ya ce yanzu kam ya ishe ka nan, wato dakata a nan. Faltafattu ilaihi, sai na juye na kalle sa, fa idza ainahu tazrifan, sai ga idanuwansa suna kurarar da hawaye. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine albuka'u min khashyatillah. Sanin Ubangiji ta'ala shi ya kawo haka. Wato sanin Ubangiji ta'ala shine yake aje wato malamai masana, kuma annabawa da manzanni su ne a sama cikin wato malamai masana, su ne a can sama kololuwa. Wannan sanin su ma Ubangiji ta'alan shi yake kawo wannan khashiya, wato muntahan tsoron Ubangiji ta'ala. Idan mun lura za mu ga wannan khashiyan cikin ɗabi'u na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da dama, kamar Sayyidina Umar bin Al-Khattab, an ce lokacin da in an zo mishi da abinci, muddin ya tuna da latus'alunna 'anin na'im, yana kasa cin wannan lukuma da take hannunsa. Saboda me sa? Saboda babu lukuma da ba ni'ima take ba. To shi yana jin tsoron a tsaida shi gaban Ubangiji ta'ala a masa tambaya akan wannan ni'iman, ya ba da haƙƙinta ko bai ba da haƙƙinta ba, sai kaga ya zub da hawaye yana mai kuka, yana jin tsoron wannan ranan, yana jin tsoron irin wannan tsayuwa a gaban Ubangiji ta'ala. Sayyidina Abdurrahman bin Auf yana cikin asharal mubashirin bil janna, shi ma ya kasance haka, ya kasance mai muhasaban kansa, ya kasance mai muraƙaban ubangijinsa, ya kasance irin yana mai kuka saboda wato abun da yake jira, abun da ko kuma yake jiransa. Akwai wata rana ya wuni yana azumi, an zo masa da karyawansa, sai ya fashe da kuka. Kaga mu a yanayin tsarinmu, lokacin karyawa an zo maka da karyawa, kaga kana ƙoƙarin magana ma baka iya yi a lokacin. Kai dai abun da kake so ka idar shine ka idar da wannan karyawan.
Amma shi a nan ba ta wannan yake ba. Ya wuni yana azumi, an zo masa da karyawa, ya fashe da kuka, yana kuka. Aka tambaye sa me ya faru, ya ce Mus'ab bin Umair, ya ce ya kasance ya bar duniya. A wancan zamanin an kawo likafani za a rufe shi, in an rufe kafafuwansa fuskansa zai fito, in an rufe fuskansa kafafuwansa za su fito, wato likafanin ma bai ishe shi ba. Rashin wadata haka aka haƙura da haka aka binne shi. Aka zo kuma a cikin ghazwa ta Uhud aka rasa Sayyidina Hamza, ya ce waɗannan dukkaninsu afdalu minni. Kaga a nan yana magana ga bayin Allah zaɓaɓɓu, ɗayansu ya samu shahada, ɗayansu duk da ya kasance zaɓaɓɓe ne a wajen Ubangiji ta'ala, amma an kasa wato a samu likafani ma da zai rufe shi saboda ƙuncin rayuwa na irin lokaci. Ya ce yau gashi an basata mana iyakan abin da aka basata mana, wato an mana yalwa iyakan yalwa. Ya ce ba mu sani ba ko an dawo mana da arzikinmu na can ne, wato imtihani irin na Ubangiji ta'ala ne muke ciki, ba mu sani ba. Alhali fa shi yana daga cikin asharal mubashshirina bil janna. Ka duba irin halin da suke ciki, yana zub da hawayensa saboda sanin Ubangiji ta'ala. Shi yasa ayan take cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Sani shi yake kawo haka. Daga cikin abin da za mu yi istifada cikin wannan hadisin shine babba yana iya kiran na ƙasa da shi ya ji daga gare sa zancen Ubangiji ta'ala. Karka ce kai gangaram ne, kai kankad ne, sai dai a ji daga gare ka. A'a, gashi na sama wajen sanin Alkur'ani wanda babu irinsa, ba a yi irinsa ba, kuma ba za a ƙara irinsa ba, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma yana neman ya ji daga waninsa. Bi ma'ana gangaram yana iya kiran ko da kolo ne ya ji daga gare sa. Sannan abin da za mu yi istifada, Ƙur'ani ba abun a hajara shi ba ne. Ƙur'ani ba abun a hajara shi ba ne. Yana daga sunnan ma'aiki sauraron Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ka zaɓe wa kanka lokacin ka ji wannan Alƙur'anin nan, kuma ka nemi wanda in kana ji karatunsa yana taɓa zuciyanka. Saboda me sa? Saboda ka samu sauƙin abota da jin wannan ko da sauraron Alƙur'ani mai girma. Sannan daga cikin abin da za mu yi istifada daga cikin wannan hadisin shine shi Alƙur'ani ibara ne na ayoyi da rasa'il na Ubangiji ta'ala, wanda ana buƙatan ka lokacin sauraronka kana tadabburin ma'anoninsu, kana ta'ammuli. Saboda me sa? Saboda ka ƙara samun.